Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau za mu fara yin sabon darasi. Sabon darasi na Microsoft Access. Microsoft Access da abin da ya shafi database management system ne. Tunda abu ne guda ɗaya. Kuma wannan darasi ne da yake buƙatan kowa ya mai da hankali sosai a kan shi domin ya fahimce shi, don ya san yanda zai yi mu'amala da shi. Farko za mu fara gabatar da menene Microsoft Access, sannan kuma meye data management. Wannan course ɗin Microsoft Access Data Management System ne ake ce mai. In kun duba za ku ga an sa DBMS a nan gurin. Kowane harkar database a kashi 100, kashi 90 DBMS ne. Sauran ne ba DBMS ba. Saboda haka yana da kyau tun farko ku fara riƙewa. In Allah ya yarda, a ƙarshen wannan darasi ɗalibi zai fara defining me ake ce ma data, menene kuma database. Ɗalibi ya bambanta tsakanin abin da ake ce ma data, database. Sannan mutum ya fahimci concept ɗin database management system ɗin, concept ɗin shi, ya za in gane shi. Sannan kuma mutum ya differentiating between database types. Muna da database iri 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 iri. To ya za a yi duk database ɗin da ya gan shi ka iya differentiating, ka ce wannan database iri kaza ne, ba wannan ba database iri kaza ba ne. Sannan a ƙarshen darasin nan, insha Allah, mutum zai san mahimmancin database ɗin, mahimmancin shi, me yasa ma yake da mahimmanci, ɗalibi ya kamata ya koya, ɗalibi ya kamata ya sani me yasa. Sannan za mu yi bayani akan abin da ake ce ma relational database. Me yasa ake ce ma database, wasu database ɗin, me yasa ake ce musu relational database? Sannan kuma ya za a yi mutum ya fahimci, ya identifying ɗin waɗansu terminologies, waɗansu kalmomi da a database kawai ake faɗansu. Da ka ji wannan kalmar za ka iya gane wannan kalmar database ne. Ya za a yi mu iya fahimtar ta? Sannan kuma ɗalibi a ƙarshe zai fahimci role, wato rawan da Microsoft Access zai iya takawa. Sannan kuma a ƙarshe shine za mu koma mu fara practicing ɗin abin da ya shafi shi database ɗin. Wannan karatun da za mu yi, in lokaci ya baye mu, mun samu lokaci, za mu yi bayani ne har mu shigo abin da ya shafi practical. In kuma lokaci bai bamu ba, za mu yi karatun ne kawai yau, gobe sai a fara practicing. Amma lallai wannan darasi ne da yake da mahimmanci ɗalibi ya gane, domin ɗalibi yana stepping, yana ɗaga ƙafan shi akan mataki guda, to za a tafi a bashi guda. Kana wuce mataki ɗaya, wato ana tsallake maka wani mataki, to in ba wasa kai ba ka samu matsala. Farko, menene data? In an ce wannan data ne a harkar kwamfuta, data ba irin data da muke siya ba na waya, a'a, data, in an ce data, refer to a raw facts and figures that have not yet been processed. A turanci mai sauƙi za ka iya cewa data is unrecognized fact, wato waɗansu information ne, waɗansu abu ne da ake sawa a cikin kwamfuta. Duk abin da za a sa ma kwamfuta a cikinta na abin da ya shafi raw fact, zallan zance, zallan kalma, ko kuma figures, waɗansu abin da suka shafi lissafi na kuɗaɗe ko kuma nambobi, a sa ma kwamfuta data na text ko a sa mata lambobi wanda ba a shirya su ba, ba a gabatar da su ba, an san menene su. Misali, a kwamfuta ko a rubuta Salisu, a rubuta 25, a rubuta Kaduna, a rubuta wannan wayar. Waɗannan a kwamfuta ana kiran suna data. Waɗannan information ɗin, waɗannan bayanan da aka saka na Salisu 25, Kaduna, wannan number waya, ba za su iya bayar da abin da ake nufi ba.
Kawai a nuna maka wannan Salisu 25 Kaduna da wannan number, ba za ka iya gane abin da ake nufi ba. Shi yasa suka zama data. Wato data wani irin facts ne da ya ƙunshi raw na text da number. Doesn't mean in ya zama kalma ko ya zama suna ko ya zama har, doesn't mean. Amma shi a gundarin kalmar guda ɗaya ba za ka iya gane me ake nufi ba. Misali, kawai a rubuta kalmar zagi, a rubuta kalmar zagi a jikin kwamfuta, ko a rubuta kalmar ZAGI. Wani zai iya cewa zagi, wani zai ce zagi, wani zai ce zagi. Me ake nufi? Ba za ka taɓa sanin me ake nufi saboda wannan abin is a data, domin ba ta ba da ma'ana. To sai information. Me information? Information shine process data ɗin take da meaning, sannan kuma za a iya amfani da ita gurin making decision. Kalmomin nan sai aka shirya su don su ba da ma'ana da za su ba da decision ɗin da za a yi. Misali, a sama a rubuta name, a rubuta age, a rubuta city. Waɗannan abubuwan da aka rubuta, name, age, city, su ne suke ba da cikakkiyar ma'anan abin da ke ƙasa. Da nan da aka sa name, an sa Salisu Hassan. Duk wanda ya gani a nan gurin ya gane cewa suna ne na Salisu Hassan. Nan da aka sa 25, da ba a sa age a nan sama ba za a iya gane me ake so a sani ba a wurin nan. Amma da aka sa age a saman nan, kaga an yi processing ɗin data ɗin, ta ba da cikakkiyar ma'ana da za ta iya ba da decision making, cewa wannan shekarun shi, Salisu Hassan, shekarun shi 25, sannan ɗan wani gari ne? Ɗan Kaduna ne shi. To wannan shi ake cema information. To a kwamfuta aka ce maka data, ana nufin rubutu ne wanda ba shi da ma'ana. In aka ce maka information, ana nufin cikakken abin da zai ba da ma'ana wanda za a iya ba da hujja a kan shi. Wannan data ɗin da aka ta zama organized za ta iya ba mu dama mu fitar da cikakken abu. Saboda haka, menene database? Can mun yi magana akan data, mun yi magana akan information. To shi fa database ɗin da muke son za mu yi karatu akan shi ba. Database is an organized collection of related data stored electronically for easy access, retrieval, and management. Database waɗansu irin organized data ne, collected organized data da aka yi storing ɗinsu electronically. Wato an yi amfani da ilimin na'ura ta digital aka ajiye information ɗin nan, aka ajiye data, aka ajiye suna, aka ajiye number, aka ajiye kaza, aka ajiye kaza, aka ajiye hoto, an ajiye abubuwa ne a cikin kwamfuta electronically. Amma don mene? Don a samu sauƙin neman waɗannan abin, a retrieving ɗin shi. In ka je banki a cire maka kuɗi, kafin a cire maka kuɗi sai da ka buɗe account a bankin. Wannan account ɗin da ka buɗe a banki sun ɗauki data ɗinka, suka ɗauki hotonka, suka ɗauki signature ɗinka, suka baka account number. Duk sanda wani ya ɗauko kuɗi ya saka, duk wanda ya saka kuɗi za a saka shi a cikin account ɗinka. In an saka shi a cikin account ɗinka, in an zo ana son a cire wannan kuɗin, za a yi retrieving ɗin information ɗinka. Shin kai ɗin ne? Kana ma da kuɗin? Ka ba da izinin a cire, ko kai ka zo da kanka ka cire? To amfanin database kenan, a ajiye abu electronically ya ba da easy access for retrieval, sannan a yi managing ɗin shi. Za mu ba da misalan database. Misali kamar school student record, makarantu da suke ajiye information ɗin ɗalibansu a cikin data, a cikin kwamfutar su. A program da ake iya shigar da information ɗin ɗalibi tun daga admission ɗin shi, attendance ɗin shi, performance ɗin shi, thesis ɗin shi, exams ɗin shi, result ɗin shi.
To wannan ana kiran suna school student record. Misali, muna da hospital patient record. Muna da record ɗin da ake ajiyewa na marasa lafiya, tun daga sanda mutum ya zo yanki kati, da ganin likita da yayi, da pulse ɗin shi da aka duba, ya jinin shi yake, ya zuciyar shi take bugawa, ya kaza da sauransu. Sannan duk information ɗin da likita ya gani tare da shi zai rubuta. To in yana ajiye wannan abun a takarda, ba abin da muke magana bane, amma in a kwamfuta suke ajiyewa, to suna da database. Bank customer record, na bada misalin shi. Ba banki da zai ce maka a takarda yake aiki. In misali kaddara ce banki da takarda suke aiki, za ka saka kuɗi a takarda, za a rubuta kuɗinka. In ka zo cirewa, sai an je an nemo takardar nan. Ya ma ake nemo katin asibiti, ballantana na banki? Kuma kun ga mutum na iya zuwa kowane irin banki ko? Amma a takarda ne, dole sai bankin. In a Lagos ka buɗe account, ka saka kuɗi a gurin nan, dole sai Lagos ɗin zaka je ka cire kuɗin. Amma tunda electronically ake ajiye wannan information ɗin, baka da matsala. Zaka je bankin, kowane banki ne, as far as branch ɗinsu ne, zaka je kana shiga, ana shiga da number ka, record ɗin zai buɗe, saboda an ajiye information ɗin. Sai library book record. Library book record shine misali irin database ɗin da ake da shi na library. Mutum zai je ya rijista a library, ya karɓi littafi, ya ce ga sanda zai dawo da shi, inda makaranta ne, in kuma zai wani abu ne da ake a library zai iya yi. Sai employee record, record ɗin da ake ɗaukan ma'aikata, sanda aka ɗauki ma'aikaci da sanda za a bashi albashi da waye waye da sauransu, duka a nan gurin zai iya gani. Saboda haka shine abin da muke cewa databases. So why do we need database? Me yasa muke buƙatar database a rayuwarmu? Kafin database, ana ajiye takardu, ana ajiye record ne akan takarda. A takarda ake ajiye su. Matsalan inda takarda ne, akwai wahalar nema. Wannan ya ishe ku a asibiti. Akwai ranar da na je na kai yarinya ta asibiti, na ce ga number kati da, domin family card ne. Ta yi missing number ɗin zero. Ta kai gurin awa 2 tana neman katin nan, bata gan shi ba, saboda record ɗin ya yawa. Kai, in fact, a asibiti ma yanzu, misali kamar manya-manyan asibitocin da muke da shi, za ka iya zuwa ka tarar da record na shekara 20 ko 30 a asibiti. Amma saboda abin ba electronical ba ne, idan patient ɗin da aka taɓa ganin shi, misali kamar asibitin nursing home, shekara 20 da suka wuce baya, ya je yau da katin shi, sai a ce kai haƙuri, ka sake yankan wani kati. While in a asibitin Turawa ne, ba zai yiwu haka ba. Ana buƙatar wannan record ɗin domin ana buƙatar a san me ya same shi shekara 20 suka wuce baya, domin a yi tracking ɗin previous abubuwan shi don a iya ɗora shi akan magani. To akwai difficulty, time consuming. Ku duba wannan matar, na ce muku almost 2 hours tana ta neman mun kati. Sai kuma mene? Easy to lose record. In abu a takarda yake, yana da sauƙi a losing ɗin shi. Ka saka shi a takarda, maybe kin fita, kina cikin magana, baki sani ba ta yi slipping ta faɗi. Kuma takarda is very important. Yana da wahala a duplicating entries. Misali, let's say a ce akwai marasa lafiya kaman 30 da ake son a canza musu asibiti. Kaga dole sai an rubuta duk abin da ya faru da su a asibitin nan a cikin takarda. To kaga wannan zai bada wahala. Waɗannan daga cikin abubuwan da za su sa kenan ka gane database yana da muhimmanci. Sannan akwai storage challenge. To me amfanin database? Fast retrieval of information. Ana samun sauƙi wurin retrieving din information, sauƙi wurin retrieving information. Za a samu sauƙi wurin retrieval information, better organization, data security, reduce duplication, easy updating, backup and recovery. Duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da idan mutum yana amfani da database zai samu sauƙi gurinsu. Multi-user access. In kana da information, shine misali kamar na banki, zaka buɗe account a wani banki, sannan ka iya zuwa wani banki ka cire kuɗi. Misali, ka buɗe banki a banki X, suna da branch kuma a Kano, nan Kaduna ka buɗe, ka je branch ɗin ka cire kuɗin ka, baka da matsala. Kaga in a asibiti ne, bayan in a manual record ne ko paper record, bayan da za ka iya cire wannan information.
So what is DBMS? In an ce database, dole a yi maganan DBMS. Dole a yi maganan DBMS. Bayan da za a yi maganan database a harkar Access ko any other software na database, baka ji an kira DBMS ba. DBMS yana nufin Database Management System. Kun ga wannan DB ɗin nan database ne, da D ɗin nan da wannan B ɗin. Dai ga an sa DB a harkar computer. In dai a harkar data record ne, zaka ji ana cewa database. Management kuma shine ilimin da za a amfani da shi a yi managing system din, shine kuma abin da ya ƙunshi komai da komai. So haka DBMS ana magana ne akan wani dunkulallen abu ne da yake taimakawa gurin ganin an sarrafa database, an sarrafa data. Tunda in ba ku manta ba, data ake magana. Kun gane kalmar data ɗin da muka ce ko na irin rubutu da ake sawa, irin su figures da su facts ɗin da ake ta raw facts ɗin da muka ce ana sawa ko? To ya za a yi managing ɗinsa har zama information? Shine abin da ake so ka gane kawai. Saboda haka it is software used to create. Duk inda ka ji an ce DBMS, wani irin software ne da yake baka dama kai creating, manage, store, modify and retrieve data from database. Dunkulallen ilimi ne da zaka koya wanda zai baka dama ka iya creating database, ka iya managing ɗin database, ka iya storing ɗin data a cikin database, ka iya modifying ɗin data da ke cikin database, ka iya retrieving ɗin data ɗin da suke cikin database. Wannan from database: create database, manage database, store data from database, modify data from database, retrieve data from database. Ina fata an gane. Saboda haka function of database, DBMS yana baka dama kai creating din database. Shi DBMS din software ɗin, duk wannan software ɗin da aka ce maka wannan software ɗin DBMS ne, yana baka dama kai creating database. Na biyu, yana baka dama kai storing din data, kai storing din data, data ɗin ka ajiye shi. Yana iya baka dama kai editing din data. Me ake nufi da editing din data? Bari in baku misali. Cikin kudan gurin mutanen da suka buɗe Facebook ko wani social media account, ba suna zuwa su gyara information ba? Misali, mutum ya sa hoton shi ko ya canza hoton shi, ai ka ajiye record, sai ka buɗe ka ce bari in canza record din, shine ka yi editing. Ina fata an gane. Deleting record, ka saka wani abu ka goge shi. Sai searching data, kai searching din wani information da ka ajiye ko wani ajiye. Sai generating report, kai generating report. Sai securing data, sannan ka san yadda za ka yi ka ajiye wannan data din ko ka ɓoye ta. Misalin database softwares, misalin DBMS software, wasu irin softwares ne muke da su na DBMS wanda in kana da wannan software din zai baka dama ka yi waɗannan abubuwan functionality ɗin nan kaman guda shida zuwa bakwai? Farko akwai Microsoft Access na desktop. Muna da desktop, muna da na Microsoft Access wanda shine za mu koya. In mutum ya koyi data, in mutum ya koyi Access, to ya koyi DBMS ne. Shi ilimin DBMS, in ka koye shi, duk inda wani software DBMS yake zaka iya yin amfani da shi. Shine sauƙinta. In ka fahimci karatun, ba Access kake koya ba, kana koyan DBMS ne. Ina fatan kun gane. To aka ce miki wannan software din kuma DBMS ne, zaki iya maganin shi. Sai LibreOffice Base. Waɗannan software ɗin a computer ake samun su, desktop application. Za ka install ɗinsu a desktop, ba sa fita. Me ake nufi da software ɗin da ba sa fita? Wato in kai aiki da su akan wannan kwamfuta, akan wannan kwamfuta kawai suke, akan wannan kwamfuta kawai suke. So amma waɗannan su da all desktop databases. A cikin kwamfuta za ka yi downloading, ka yi installing ɗinsu a cikin kwamfutan ka. Abinda ake nufi da desktop shine software ne wanda ba sa, in kai aiki da su, record ɗinsu da sauransu ba a iya yin amfani da shi a waje, sai a cikin kwamfuta da kai. Za mu zo zan nuna muku dalili. Amma akwai enterprise database, database ɗin da wasu kamfanoni suka yi su na saidawa ne. Su an yi su stand alone application ne, application ne masu zaman kansu. Su ma ana install ɗinsu a kwamfuta, amma kuma za ka iya accessing ɗin record ɗinsu a ko ina kake so, as far as tana da internet kuma ka yi hosting ɗin database ɗin a internet, to za ka iya accessing ɗin record ɗin shi a ko ina. Akwai MySQL, Akwai PostgreSQL, akwai Oracle Database, akwai Microsoft SQL Server, akwai MariaDB. Sai cloud based database. Database ɗin da su kuma a sama suke, ba a installing ɗinsu akan kwamfuta, a sama kawai suke. Akwai Firebase na kamfanin Google, sai MongoDB Atlas, sai Amazon RDBMS RDS. Dukkan waɗannan softwares ne wanda aka install ɗinsu a cloud, wato suna kan server ne an yi installing ɗinsu, sai dai ka samu kamfanin. Yanzu misali, mutum yana son ya amfani da Firebase, zai je ya rijista da Google ne su bashi ya dinga ajiye record ɗin shi akan server ɗinsu. Dukkan waɗannan softwares ɗin suna kama da abu ɗaya. They are all DBMS. Suna iya baka dama kai creating, retrieving, modifying, updating, deleting, ko ma menene, dukkan suna iya yi. Kawai matsalar shine a wannan software ɗin ya ake yi, a wannan software ɗin ya ake, a wannan software ɗin ya ake. In ka iya sanin wannan clue ɗin, ka kama wannan clue ɗin, to insha Allahu, insha Allahu, kama wannan clue ɗin, to duk software ɗin database kana ɗan buƙatar ɗan abu ɗaya, biyu, uku ne ka iya yin shi. To menene Microsoft Access? Microsoft Access Database Management System software ne da kamfanin Microsoft suka developing ɗin shi. Yana cikin part of Microsoft Suite ne. An yi shi ne a yi creating, a yi managing ɗin database easily ta hanyar amfani da graphical interface. Wato shi ma software ne kamar yadda muka faɗa na mene? DBMS. Amma shi yana baka dama ne ka iya managing ɗin database ɗinka ta hanyar amfani da graphical user interface. To yanzu an fara shiga waɗansu kalmomi. Wannan graphical user interface ɗin da ake ce mai, ana kiran suna GUI. In ga an rubuta katuwar G da katuwar U da katuwar I a cikin ko ina gani a kwamfuta, ana nufin graphical user interface. Maimakon ka yi amfani da programming ko coding gurin yin abu, sai aka ƙirƙiri hotuna da zaka dinga dragging da dropping da ɗagawa da sawa da waya da sauransu, ya baka dama ka shiga da abin da ka shiga. Ina fatan mun gane, ko ba mu gane ba? Maimakon a ce sai ka yi rubutu da programming abu zai yi, a'a, sai dai ka taɓa wannan, kai clicking ɗin wannan, kai clicking ɗin wannan, ya baka ansa, kai clicking ɗin wannan, kai clicking ɗin wannan, ya maka wani abu. To abin da kake taɓawa, ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, shi ake cewa graphical user interface. Bari in baku misali. Yanzu idan ina so in koma baya, ba nan gurin nake taɓa ba? In ina so in koma nan in yi gaba, ba nan nake taɓa ba? To wannan ai graphics ne, graphics ne aka yi shi. Wannan graphics ne. Instead of in yi amfani da program, rubuta program, in rubuta wani abu, rubuta misali kamar system dot generate dot kaza kaza da sauransu, dan in ce mai forward, in kira sunan button din, in ce button kaza forward ko button kaza backward. Instead of in rubuta wannan abun, shine aka yi min graphics da kawai zan taba shi. In na taba shi, yake da rubutun na ilimin, shi zai je ya triggering din wannan abu. Yanzu misali, wannan fuskar da aka yi ta, ba ga file ba? Ai wannan button ne, maballi ne. In na taba file ɗin nan, zai buɗo min nan gurin in yi abin da zan yi. Wannan duka graphics ne, graphics ne aka yi dan ya min sauƙi gurin recognizing. Me ko a ce sai na dinga rubutun programming kafin abu ya tabbata? To duk inda ka ji an ce maka wannan graphical interface ne, shine ana nufin wato fuskar abu da aka yi wanda dan adam zai iya gani. Yanzu wannan duk muna iya gani. Ko ABC nan da muke gani, they are all graphics. M ɗin nan graphics ne, I ɗin nan graphics ne, C ɗin nan graphics ne, ABC da muke gani graphics ne. Instead of a ce sai mun rubuta program, mun yi programming na C ko na B ko na Bash ko na wane ne sannan abu ya tabbata, a'a, an maka maballai da zaka iya taɓa taɓanka. To Access database software da kamfanin Microsoft suka kirkira, amma maimakon su bari mutum ya dinga wahalar rubuta yaren database, a sai aka yi maka fuskan da zaka dinga tattabawa. In kana son ka yi creating, ga abin da zaka taba ya baka dama ka creating. Maimakon ka ce misali kamar create database, ka bada suna ka ce mai misali use database, maimakon ka ce mai kaza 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 sauransu. Maimakon haka sai aka baka fuska. Me ake amfani da Microsoft wurin yin shi? Za ka iya creating ɗin student management system ɗin nan, za ka iya creating ɗin employee record, za ka iya creating ɗin inventory system. Me inventory system? Shine system ɗin da yake tracking ɗin siye da siyarwa. Misali, za ka yi wani, kana da shago ne da kake sayar da kaya, za ka iya amfani da Access kai creating ɗin software na shagonka. Duk abin da aka shigar da shi ka shigar, duk abin da ya fita ka fitar, kai har printing ma za ka iya yi. Mutum ya sai kaya irin yadda kuke gani ana yi a supermarket da sauransu, za ka iya amfani da shi ka cire ka fitar. Haka hospital record, za ka iya amfani da Access ka yi hospital management system, library system ɗin nan, sales management, small business application, duk za ka iya yi. Feature of Microsoft Access. Me Microsoft Access yake da shi? Microsoft Access yana baka dama ka yi create ɗin table. A cikin table ɗin nan ne, ku riƙe, a table ɗin nan ne ake ajiye data. Ba za ka iya ajiye data a cikin Microsoft Access ba sai a cikin table. So haka duk abin da za ka yi a cikin Access, ka fara koyon ya ake ƙirƙiran table. In ka iya creating database ɗin Access, to ya me abu na farko da za ka fara yi shine mene? Table. Ya zan yi creating table? Abu na biyu shine queries. Su kuma queries shine ilimin da zai baka dama kai retrieving din specific information. Misali, a ce duk mun shigar da record ɗinku nan, duk mun yi shigo da record ɗinku nan, duka mun shigar da record ɗinku. Sai muka ce muna son to mu san adadin maza da suka zo yau da adadin mata da suka zo yau. Kaga muna son mu shigar da adadin, a fito mana da adadin maza da adadin mata. Wannan yana nufin a bada mene? Yana nufin a bada query. Za mu yi query mu fitar da information din. Sai abin da aka ce ma forms. A Access ana yin form. Shi form ɗin nan zai baka user friendly data entry screen ne. Instead of kai ta amfani da table gurin shigar da information, ba an ce da table aka shigar da information ba, duk record ɗinka a cikin table zaka dinga sakawa. To wannan table ɗin zaka same shi yayi tsawon layi ne, a dogon layi. Duk yawan abin da kake so a shigar da shi zai zo a dogon layi ne, per row zai zo maka. To za ka yi amfani da form ka yi creating, yana kasan kana yin creating ɗin form ɗin. Yanzu misali, waɗanda suka shiga makarantar nan, wanda muka ba su form, wanda ba su karɓi form ba, da Allah su karɓi form fa. Kaga form zai baka dama, nan an ce ka sa sunanka, nan an ce ka sa sunan. To a Access ana creating ɗin form wanda zai baki fuskar da zaki yi creating information, zai baki dama ka shigar da information. Sai report. Report a Access ilimi ne da in ka koya zai baka dama ka yi creating ɗin information da ka dinga printing. Misali, kamar yadda na bada misali, mutum zai yi inventory software. Kana son in mutum ya zo ya sai kaya a shagonka ko kama mutum aiki, kana son ka bashi receipt. In ka buɗe table ka shigar da shi, za ka yi amfani da query ka yi retrieving ɗin sunan shi da abin da ya siya da kuɗin da ya bada. To a ina zai fito? Zai fito a report ne. Sai kai printing ka ba mutum. So da haka abin matakala ce. Sai abin da muke cewa macros. Macros su kuma automatic repeatable task. Wato wani abu ne wanda za ka rubuta na programming da zai baka dama ka dinga repeating information. Maimakon misali, let's say a ce duk sanda ka zo yin abu sai ka yi clicking, ka yi clicking, ka yi clicking, za ka iya cewa okay, to bari rubuta wani program, in dai customer ya siyar da kaya, ina cewa send, ya shiga mana da shi, ya retrieving din shi, ya mana printing din shi. To dole wannan gurin sai ka sanya za ka yi shi programmatically. To wannan su ne abubuwa guda biyar da Access yake yi. Farko, table. Na biyu, queries. Na uku, forms. Na huɗu, report. Na biyar, macros. Duk mutumin da ya koyi waɗannan abubuwan a Access, shikenan ya gama da Access. To bari mu zo mu yi magana akan relationship. Ok, ba magana za mu yi akan shi. Misali, sai abu na ƙarshe, relationship. Database ɗin nan, Access ana iya ƙulla alaƙa tsakanin shi da Duk wani record daga cikin shi. Shi yasa ake cewa relational database, RDBMS. Za ku ga ana ƙara R a jikin DBMS ɗinmu, RDBMS. Duk inda ka ji an ce wannan RDBMS ne, wato Relational Database Management System, to gane duk inda aka ce maka wannan database ɗin relational database ne, to yana yin abubuwan nan guda biyar ko a ina ne. In MySQL ne, in Postgres ne, in Oracle ne, in ma menene, inda aka ce maka wannan database ɗin relational database ne, to duk information ɗin shi ana ajiyewa cikin table ne. Kawai ka riƙe wannan abu. An ce maka table database kala biyu ne, akwai relational database, akwai non-relational database. Okay, duk relational database ana ajiye information ɗin shi a cikin table. Shikenan, ka gama da shi, ka gama da shi. To in na ajiye database ɗin, in na ajiye information ɗin a cikin database, idan ina son in yi retrieving ɗin shi, in jawo abin da nake son in gan shi, ko in gansu duka, ko in ce ina son ya fitan min da maza kawai ko mata kawai, ko waye suka biya kuɗi yau, ko waye suka kaza, in ina son wannan, to zan yi amfani da terminology na query, zan yi query. Mafi yawan database akan abin da aka gina su kenan. To yanzu yi magana akan type of database. Muna da abin da ake cewa flat file database. Flat file database, wannan database ne da yake installing, yake storing din all database in a single table, duka information. Misali kaman ID, name, class da teacher. Misali ID 1 Musa, SS1 Mr. Ali shine teacher din shi. Kaga duka information din an ajiye shi a cikin data, an ajiye a cikin table guda ɗaya. Me disadvantages din shi? Disadvantages din shi, data duplication. Za a iya samun duplicate da data. Difficult maintenance. In an tashi za a yi maintenance din shi, za a yi gyara ko ana son a yi wani abu, yana ba da wahala. Poor scalability. Wurin lura da shi, canza shi ko inganta shi ko na abu, yana ba da wahala, yana very poor gurin wannan abu. Shi ake ce mai flat file database. Flat file database shine kaman ka ajiye abu a cikin Microsoft Word document, ko ka ajiye abu a cikin PowerPoint, ko ka ajiye abu a cikin Corel Draw, ko ka ajiye abu a cikin ita kanta kwamfuta ta kama ka ajiye abu a cikin ta. Duka abu ne wanda kake ajiyewa wanda yake da wahalar mu'amala. Amma relational database shi ana iya storing din data ne in a multiple related table, multiple related table. Sai ake ce mai relational database. Misali student table, kana table ɗin ɗalibai. Wannan ɗalibin ka sa sunan shi Musa. Sai class table, table ɗin classes, kana da class ID mai suna SS1. Dan sai enrollment table, kana da table ɗin student da kuma class ɗin shi. Bari muku bayani abin da ake nufi. Mu koma cikin wancan flat ɗin can. A wannan flat ɗin nan mun ce muna da student ID, muna da name SS, muna da name Musa, muna da class SS1, muna da teacher Mr. Ali. Duka information ɗinmu za mu rubuta shi ne. Yanzu misali dukkan ɗaliban da suka taɓa yin makarantar nan kakaf, an samu ƙaton table ne aka dinga rubuta information ɗin. To gurin yin zaƙulo information a nan gurin za a samu problem. Zai iya yiwuwa mun yi Musa sun kusa kai 150 a makarantar nan. Wani Musa ake ne? Wani aji? Yaushe ya karatun? Wani malami? Amma in za ka yi database mai relationship, instead of a ce kana da table guda ɗaya, sai bari in fara yin table ɗin ɗalibai, in yi table ɗin classes, in yi table ɗin teachers, sai in zo in ƙirƙiri wani table in kira da suna enrollment. A nan instead of in ce Musa ne, sai in apply ɗin ID ɗin shi 1. Idan class ID ɗin nan me ce SS1, sai in ce misali 101.
Idan teacher nan shine teacher na 55, sai in sa 55. So a database ɗin nan zan samu, instead of in samu file guda ɗaya, sai in samu file guda uku. In samu table ɗin student, in samu table ɗin classes, in samu table ɗin enrollment. Wannan zai mana reduce ɗin duplication. Misali, duk inda sunan malami ya repeated, misali muna da malamai kamar 30 a makaranta, muna da table guda ɗaya, muna da ɗalibai 5,000. Kenan za mu maimaita sunan malamai guda nawa na ce? 30 sau 5,000. Akwai too much duplication. Amma idan muka yi table ɗin malaman nan guda 30, muka yi table ɗin student, sai muna ɗauko ID ɗin malami a can gurin, muna ƙarawa da ID ɗin ɗalibi a nan gurin, to ba muna duplicating ba ne. In can sunan shi Salisu Hassan Abdullahi, ya ɗaukan mana harafi Salisu harafi guda shida, Hassan harafi guda shida, Abdullahi harafi guda bakwai, harafi guda bakwai. Amma idan number one ne, kawai zan rubuta number one ne a gurin. Me ya rubuta harfa guda gurin 20 da gurin bakwai, ko rubuta harfa gurin guda 20? A'a, sai rubuta harafi guda ɗaya. Za mu zo in practical ku gane me ake nufi. Ina fatan mun gane. Zai yi reducing din duplication da kuma improve efficiency. To me ake nufi da relational database? Relational database yana storing in data in separate table that are connected through relationship. Da an ce maka relational database, ana gaya maka cewa wannan system ne. Kun san mun ce relational database system ne ko? DBMS kai, database management system. Muka ce complete software ne ko? To in aka ce wannan software ɗin relation ne, sai ake gaya maka cewa database ne da ake storing ɗin data a separate table da ake connecting ɗin through relationship. Me advantages ɗinsu? Yana reducing ɗin redundancy. Za ku dinga jin kalmar na ana faɗar redundancy. Redundancy shine yana reducing ɗin ajiye abubuwan da ba sai an yi amfani da su ba. An riga an yi amfani da su, ba sai an sake amfani da su ba. To yana reducing redundancy. Better organization. Yana baka dama ka yi organizing ɗin abu nan. Improve accuracy. Sai kuma easier update. Sai faster searching. Microsoft Access is a relational database management system. So da haka me ya ka ce Access, sai ka ce me ya ka ce DBMS? Ɗazu da farko mun ce Microsoft is a DBMS ko? Haka muka ce ko? To yanzu sai aka ƙara maka, to Microsoft kuma ba DBMS bane kawai, is RDBMS. Relational Database Management System. Access. To sai database terminology. Kalmomin da za mu dinga yawan ji ana faɗan su. Za mu dinga ji ana yawan faɗan table. In ka ji an ce table a database, a collection of related records. Collection ne na related record inda za a dinga ajiye information a cikin shi da za a dinga kulla alaka da su. A kulla alaka da wannan table din, da wannan table din, da wannan table din. Misali, student table. Za a iya samun record din da za a samu wani row a cikin shi a samu kalma ɗaya. Sai in ka ji an ce field, za ka dinga jin ana cewa zan saka ba a cikin field. Me field? Field is a column in a table. Ramin table. Ramin da za ka saka abu. Misali, mun rubuta takarda, mun ba da wannan takarda, mun ce kowa ya rubuta mana attendance ɗin shi. A cikin takardar nan sai muka ja table, sai muka ja layi, nan muka sa serial number, nan muka sa full name, nan muka sa time in, sign in, nan muka sa sign out. Ramin da muka sa serial number, wannan ramin da zaka rubuta 1 a cikin shi shine field. Ramin da zaka sa sunanka shine field. Ramin da zaka saka sign in sunan shi field. Ramin da zaka saka sign out, inda zaka yi sign out, sunan shi field. Shi ramin da zaka yi shi aka ce ma field. Amma kuma record ɗin gaba ɗayan shi shine table. Ina fata an gane. To in ka ji an ce field a cikin database, ana nufin ramin da mutum zai yi rubutu. Misali, ID, name, age, duka wannan duka they are all field. Sai abin da aka ce ma primary key. In ka ji an faɗa ainihin primary key, Zaka dinga jin ana yawan faɗan primary key, primary key a database. Duk inda ka ji an ce primary key, ana nufin wani gida ne da zai zama unique da yake identifying din each record. Wato wani rami ne, wani field ne a cikin kowane tebur. Misali, ba mun ce muna da serial number da full name da sign in, sign out ba? Idan ka zo ka rubuta sunanka, misali 1 Maimuna Muhammad Bello, kin riga kowa zuwa, kin zo ƙarfe 9, ƙarfe 8:50, kin tashi ƙarfe 11. Wannan daga farkon nan zuwa nan ƙarshen shi shine record. Wannan layin da kika saka information ɗinki shi ake ce ma record. Kowane rami kuma da kika saka kalma ɗaya a ciki, dan ba shi ba ne data ɗin. Kika rubuta 1, kika rubuta Maimuna Muhammad Bello, kika yi sign in, time ɗin da kika yi sign in, kika sa time in, kowane one ɗin nan sunanki, time ɗin da kika shigo, time ɗin da kika fita, wannan information ɗin da ke ciki record ɗin shine data ɗin ko. Layin da kika yi rubutu a cikin shi, shi ake cewa mene? Record. Daga farkon shi zuwa ƙarshen shine record ɗinki. Ban sani ko kun gane ba. Ita wannan takardar gaba ɗayanta, shi wannan littafin ɗin shine database ɗin. Shafin da aka buɗe aka ja tebur a cikin shi shine table. Layin da aka ce a yi rubutu a cikin shi, in ka rubuta daga farkon shi zuwa ƙarshen shi, ka cika information ɗin duk da ake so, ka ajiye mene? Record. Inda kake rubutu, duk rami ɗaya da in ka shiga ka rubuta, in za ka rubuta number ne a gurin ka rubuta 1, in inda za ka rubuta sunanka ne, shi ramin me sunan shi? Field. To a cikin wannan record ɗin naka, shi wannan layin, dole muna buƙatar abin da ake cewa primary key, abin da za a rubuta kada a maimaita. To dole a kowane record sai an samu primary key, wani abin da za a rubuta kar a maimaita. Yanzu a cikin wannan gurin da muka sa a rubuta abu a nan gurin, ita karan kanta tana da yaya, exactly sunansu ɗaya. Da a ce sun yi karatu lokaci guda ɗaya, sai dai mu rasa bambancewa wacce ce Maimunan, wacce ce Maimunan ta riga zuwa. Amma me zai bambanta? Serial number. In ta riga ta rubuta 1 a nan gurin, ɗaya kuma ta zo a 12, kaga ɗaya ta zo a 1, ɗaya ta zo a 12. To an tashi rubutawa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 har zuwa 12, duka a nan gurin ba number da aka maimaita. Amma da an zo suna Maimuna Muhammad Bello, sunan ya maimaitu. Misali, kama a gidanmu muna da Fatima guda biyu, Aisha guda biyu, guda biyu ba? Muna da Hawwa'u guda biyu a gidanmu. Isa ne ke sa ya haka. I'm telling you. Eh, sai kuna da yawa za ku yi haka. To wannan in ka ji an ce a saka abin da ba za a maimaita ba, to shi ake nufi a sa primary key. Da ka ji an ce primary key, to wannan ramin an sa mai wani abin da zai zama unique identifier ne. Wanda an tashi, in mun ga dama, ba sai mun kira Maimuna ba, za mu kira mu ce wa number one, zai gaya mana number one Maimuna ce. Shine primary key. Sai foreign key. In ka ji an ce foreign key, me foreign key? Shi kuma foreign key primary key ne a wani gida da aka kira shi a cikin wani table. Misali, ku riƙe foreign key. Kun dai riƙe primary key ko? Ku riƙe primary key ko? Wato wani key ne za a saka a cikin table da zai sa wannan ramin ya zama unique. To idan wannan gidan aka kira shi a cikin wani table, to shi yanzu a wannan table ɗin sunan shi foreign key. Shi kenan kawai abin da za a gane. Bari in baku misali. Ni yanzu magidanci ne ni, ina da gida. To zaka in naje gidanmu zan nuna ƙaba, in naje gidana zan nuna ƙaba ba cewa ni ne mai gida. A kawo min ruwa, a kawo min kaza, a cire min takalmi, a kawo min abinci, ina zare-zaren ido. Kaga a gidana ni primary key. To sai na je gidan iyayena. Ni a gidan primary key ne? Da na je gidana ina matsayin mene? Foreign. So da sai yanda aka yi da ni a gidan ko?
In a gidana ina cewa a kai mun ruwa, mama na ce ta kai mun ruwa ko babana? Kun gane inda abin yake? To duk primary key din da yake gidan shi primary key ne, amma da zarar an kira shi an ce ya shigo cikin wani tebur ya aiki, to ya tashi daga primary ya koma mene? Foreign key. Primary key ba a maimaita shi a gidan shi, shi kadai ne, amma in ya shiga gidan waɗansu foreign ne shi, za a iya maimaita shi ko so miliyan ne, banza ne shi, amma a gidan shi shi ɗaya ne. Bari in baku misali, attendance. Sai aka ce muna da attendance sheet. Kuna nufin kawai dan Yusuf ya zo ya rubuta cewa ya zo yau, shi ke dan gobe ma ba zai rubuta ba? Zai rubuta gobe ko zai zo ba? Zai rubuta. Kullum zaka rubuta ko? Kaga wannan takardar kullum za ta dinga ɗaukar sunanka, kullum za ta dinga ɗaukar sunanka. Amma takardar da aka yi maka registration aka ce kai dan makarantar nan ne, kullum za a sake rubuta sunanka a ce kai dan makarantar nan ne? Kaga a can sunanka yana matsayin mene? Primary key. A primary key za a sashi. Amma in ya shigo cikin attendance ba, zai zama foreign. So ɗaya za a maimaita shi ko za ta iya maimaita shi kullum? Za a maimaita shi kullum. To ina son mu riƙe wannan abu. Sai abin da ake ce ma query. Da kaji an ce query a harkar database, ana nufin yadda za ka yi requesting information daga cikin database, da za ka yi requesting, ka yi retrieving ɗin shi, da za ka yi. Sai forms. Forms shi kuma a database, a Access, shi kuma ana nufin wani irin screen ne da za ka yi amfani da shi don ka using ɗin graphical. Maimakon ka yi amfani da table gurin shigar da information, sai ka amfani da form. Sai report. Shi kuma report is a formatted output for printing or presentation. Shi kuma shi ne result ɗinka, kamar ka ce result, abin da aka shigar a cikin database an shirya shi, in za a fitar da shi. Misali kamar yara da suke jarabawa, a fitar musu da maki da komai da komai, a ba su takardansu, a yi printing a ba su. To wannan ana kiran suna report ko? To a Access shi ma akwai yadda ake. Da kaji an ce report, abin da ake nufi kenan. Sai relationship. Relationship shi kuma shine connected between two or more tables. Yadda za a connected din table, wannan table na a connecting din shi, wancan table din a connecting din shi, wancan table na a connecting din shi. Sai abin da aka ce ma type of relationships. Su wannan relationship din da ake magana suna da yawa, gaskiya suna da yawa, amma ga waɗansu. Ya ake kulla alaka? Akwai one to one relationship. Za ga an ce maka one to one relationship. In an ce maka one to one relationship, shine misali one record related to one record. Misali ɗalibi, registration form na ɗalibi da kuma class ɗin da yake enrolling. Sunan ɗalibin a haɗa shi da class ɗin da yake enrolling. One to one relationship. Akwai misali employee, one employee, one office. Sai misali one to many. One to many shi kuma one record related to many record. Misali one teacher, many students. Misali malami ne, record ɗin malami, amma kuma yana karantar ɗalibai da yawa. Kaga a cikin record ɗin ɗaliban nan duk za a ga sunan shi ko? Kaga shi malami table ɗin shi guda ɗaya ne, amma kuma a cikin table ɗin yara za a samu sunan shi mene? Da yawa. Sai many to many relationship. Shi kuma many to many relationship shine misali many record related to many record. Misali many students, many subjects. Misali a sami subjects na a samu students, a samu table ɗin, wannan table ɗin student ne, wannan kuma table ɗin subject ne. Za ka iya ganin ɗalibi guda ɗaya yana maths, English, chemistry, wani ma ɗalibi yana maths, chemistry, wani ɗalibi yana maths, English, chemistry, wani yana maths, English, chemistry, physics, biology, wani yana maths, biology. Kaga wannan table ɗin ɗalibai ne, ga su da yawa, sannan kuma ga shi an harhaɗa su a cikin subject daban-daban daban-daban. Many to many relationship, many to many relationship. Sai kuma database design process. Kafin ka create database shine identify the purpose. Wannan shine babban abin da yake sa ɗalibai su yi failing. Shi database, kafin ka fara yin shi, sai ka san me nake so in yi. Dole sai ka yi identifying ɗin abin da kake so ka yi. Dole ne kawai sai ka identifying abin da kake so ka yi. Misali, ina so in yi school management system, ina so in yi database na makaranta. To ka san me kake so ka yi. Dole na farko ka san purpose ɗinka. Step na biyu, Identify required data. Me nake so in shigar? Misali, student name, registration number, class, phone number, shi nake son shigar. Na uku, kai create ɗin table ɗin. Misali, kai create ɗin, tunda ka ce kana son ka samu student name, kai create table student. Kana son class, kai create table ɗin class. Sai teacher, sai define relationship, kai connect ɗin waɗannan tables ɗin. Then a ƙarshe, step ɗinka na biyar, kai creating ɗin forms, queries da report. Shikenan, ka yi building ɗin complete system. Misali, real time example of databases, misali school database management system, school database. Kaga za a samu student, a samu teacher, a samu courses, a samu result. In na asibiti ne, za a samu patient, za a samu doctor, za a samu treatment. In na banki ne, za a samu customers, za a samu account, za a samu transaction. In library ne, za a samu books, za a samu borrowers, za a samu loans. Sai advantage of learning Microsoft Access: easy to learn, no programming required skill, sai suitable for small and medium organization, excellent for learning database concept. Foundation for wanda ya koyi Access, to yana da foundation na MySQL, PostgreSQL, SQL Server, Oracle and Oracle. To a nan gurin akwai abu guda ɗaya gaba ɗaya duk a cikin bayanan nan ban yi maganar shi ba, amma a ƙarshe gashi an maimaita shi a cikin database ɗin. Waye lura da kalmar da aka maimaita ta ƙarshe? Akwai wani abu da aka maimaita a cikin sunan database ɗin nan. A'a, kalla da kyau, ku kalla da kyau. An ta maimaita wata kalma kuma an rubuta ta a yanda aka fara rubuta ta. Bari in sake ba ku clue. A layi na ƙarshe akwai wani abu da aka dinga maimaita shi a ciki. Very good, SQL. Bayan da za a yi kai database ko relational database ko ma wani irin database ne, baka san me ake ce ma SQL ba. Domin SQL shine backbone na duk wannan hayaniyar da ake yi. Da ilimin SQL ake creating database, da ilimin SQL ake creating table, da ilimin SQL ake creating din report, da ilimin SQL ake kaza, ake kaza. In kana son kai retrieving din data, da ilimin SQL ne. To me SQL ɗin nan? SQL ɗin nan yana nufin structured query language. Structured query language. Yana nufin structured query language. Shi wannan SQL ɗin yana stand for Structured Query Language. Shi ne yaren da ake communicating da duk wani abin da yake cikin database. Shi zai baka dama, ya ba user dama ya creating, ya storing, ya retrieving, ya updating, ya deleting data from database. Da wannan ilimin ne. In ba ku manta ba, da muka zo yin bayanin Access, sai aka ce shi Access yana da sauƙin koya domin yana da graphical user interface. Haka muka ce ko? Yana da graphical user interface.
Me aka cire maka? An cire maka SQL ne. Me yakon kai amfani da ilimin SQL, kai creating, kai retrieving, kai deleting, kai wayar sauransu, a sai aka yi maka buttons za ka dinga taɓa kana irin waɗannan abubuwan. Amma mu a nan duniyar kwamfuta, ko da muna koya ma ɗalibi Access zalla, amma tunda Access yana baka dama kai rubuta SQL, muna zuwa advance ɗin mu koya ma ɗalibi yadda ake rubuta SQL ɗin. Ina fatan gane. Wato ba kawai interface ɗin ko za mu koya maka ba, insha Allah a ƙarshen darasin Access ɗin har ma SQL ɗin zaka iya rubuta programming na SQL. Shi yasa ga a ƙarshen wannan aka ce "Excellent foundation for MySQL, PostgreSQL, SQL Server and Oracle". In Allah ya kaddara mutum ya koyi kuma ya iya Access ɗin nan, to insha Allah in ya ci karo da database, yau aka ce ya je zai karanta computer science, ko kuma ya ci karo da database ɗin na MySQL ko Postgres, insha Allah zai mai da sauƙi, saboda a yanda zamu koyar da kai, zamu koyar da kai yanda zaka iya amfani da waɗancan ma insha Allah. Wannan shine ya kawo mu da ƙarshen wannan introduction ɗin insha Allah. Sai kuma darasin mu na gaba insha Allah sai mu fara yin shi a aikace. Ina fatan ba za mu skipping ɗin class ba, ba ma fatan wani abu ya taso da zai dakatar da class ɗin ko wani abu makamancin shi.